بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 29 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilati Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana karantar da mu ɗabi'u ne kyawawa na magabatanmu na ƙwarai da suka yi kwalliya da wannan ɗabi'an da suka samo haskenta daga Annabi, wanda muddin muna son mu ma mu ado da waɗannan kyawawan ɗabi'u irin nasu, to ya zama wajibi gare mu mu bibiyi tarihinsu da irin abubuwan da suka aiwatar domin karɓuwa da suka samu da yardan da Allah maɗaukin sarki ya masu, to mu ma mu samu. Muna ƙarƙashin gaban da Malam ya kira da husnul khuluq awsa'u wa ashmalu mimma nazun. Kyawawan ɗabi'u to suna da faɗi, sun shigo sun game abubuwa masu yawan gaske sama da zaton mai zato ma. A nan ne ya kawo mana ayan Suratul Baqara, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, har zuwa ƙarshe. Kuma a hadisi Annabi ya ce albirru husnul khuluq. Abinda ake ce ma albir shine mutum ya zama yana da kyakkyawan ɗabi'a. Karki yadda a gidanku ko a gidan aurenki ko a aji, a makaranta, a kasuwa, a wajen hudanki a zarge ki da cewa baki da kyakkyawan ɗabi'a. Idan aka zarge ki da rashin kyawun ɗabi'a ko, to haɗarin wannan, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya maki cikawa, akwai yiwuwan al'umma da wannan za su ambace ki. Ƙoƙari sosai kuwa. Annabi ya ce duk wanda ya mutu ya sha yabo, to wannan aljanna ta waje ba gare shi. To ba za ki sha yabo ba kuwa, to dole sai kin kyautata alaƙanki da mahalicinki, kin zama kina ɗabi'a mai kyau, haka da manzan shi, haka da littafin shi, haka da sunnan Annabi, haka da mala'iku, haka da manzannin Allah ɗaukacin su duka. Sai kin gyara wannan alaƙa baki ɗaya ne zaki zama mutu ne kirki da Allah maɗaukin sarki zai sanya maki soyayya. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Wa amma husnul khuluq, mala ce amma kyawun ɗabi'u ma'an nas, fa zalika bi an takuna taliqal wajhi. Ana son mutumin da yake son ya bayyana kyawun ɗabi'un shi ga kowa ya zama mai sakin fuska ga kowa. Karki yadda kina ɗaura fuska, kina gaba da kici-kicin da ɗabi'a mara kyau tsakaninki da jama'a. Kake da wannan. Sai dai mazan da suke ajanabiyanki ne, karki yadda kina sakin baki kamar wata karuwa, ki ta ɓashe baki da mutane a titi. Wannan ki bari, ba ɗabi'an macen arziki ba ne. Amma ƙawayenki, maƙotanki, kaza da kaza, zama kina da kyakkyawan sakin fuska. Annabi a hadisi yake cewa yana son ya fito ya zama yana da sakin fuska ga kowa, shi yasa ya hana kada wani ya riƙa zuwa mai da tsegumi. Duk masu 'yan kunji kunji ɗin nan ko, wallahi su ne waɗanda suke ɓata halin zaman yanzu, su ɓata halin zaman dacen. Al'umma suna zaune cikin aminci isu isu, su riƙa guntsi fesa, ai ta yawo da guntsi gudu. Wannan ba daidai ba ne. Ki zama mai sakin fuska. Amma ki zama wai aiki miskila ne, wai mata yan uwanki ne ma ke miskilanci. Sai dai kuma kar ya zama sakin fuska ya kai ke zuwa ga mu'amala da waɗanda ba su da ɗabi'a na ƙwarai. Wannan kuma zai iya taɓa mutuncinki. Allah shi kyauta. Rahiman, sannan ki zama mai tausayi. Za ga wata an ce ba ta da tausayi.
Wata tausayin ba tausayin iyayenta, wata rashin tausayinta ba ta tausayin mijinta, wata rashin tausayinta ba ta tausayin wa hatta 'ya'yan da ta haifa, wata ba ta tausayin makota, ba ta tausayin sauran al'umma. To wannan ba ta ɗabi'a mai kyau. Ke ko kajin gidanki ne ba ki tausaya ma, ba ki da ɗabi'a mai kyau. Dole sai kin zama rahiman, mai tausayi, mutasamihan, ki zama mai yafiya. An maki kaza, ki ce ni wallahi sai na rama, cin da aka yi man kaza za a san amman, ni wallahi tallahi billahi lazi ni ba ki ɗabi'a mai kyau ne. Amma ki zama mai rangwame, mai yafiya, mai kau da kai. Kar ki ce kin yafe, amma kullum in magana ya taso sai kin ce ai ran nan, ai dama, ai kaza. Da wannan ne na shahara da cewa ba a sulhu da ustazai. Ustazi ne za ka yi mai abu kaza, sai ka ce ya haƙuri, na gane na yi ba daidai ba. Amma duk inda ya je ya zauna kuma sai ya faɗi wannan magana, ya dinga naci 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 naci. Saboda mafi yawancin ustazai sun sa bajan ne, sun ɗauka ustazanci baje ne ba addini ba ne, saboda kawai a so su ko su farin jini ko samu ɗaukaka. Wannan kaɗai ya sa wasu suke yi. Amma da sun karanta Ƙur'ani, sun karanta waye Abubakar, wace ce Aisha, waye Annabi, wane ne Mistahin, sannan wani irin ƙazafi aka yi ma Aisha. Annabi dai aminin Abubakar ne, Aisha kuma 'yar Abubakar ne, mai ɗakin Manzan Allah. Mistahin kuma ɗanyen Abubakar ne. Kun ga da shi da Aisha ɗan mace da ɗan namiji ne. Sanda aka yi ma Aisha ƙazafi da ɓatancin da munafukai suka yi don su ɓata addini, su ɓata Annabi, kun gane, Mistahin ya sa baki a ciki. Duk wannan tsegumin, wasu malamai suka ce ba yawo da maganan yake yi ba, ya zauna ne a dandalin da ake hiyar, ake zagin Aisha, ake mata ƙazafi, bai ƙaryata ba. Kawai abin da yake nan sai da Allah ya sa aka mai bulala 80. Yanzu da za a kafa shari'ar musulunci, waɗanda za su ci bulala Allah ya yawa da su. Kin zauna sau nawa kika zauna ana zagin mu, baki ce ƙarya ba ne, 80. Ɗazu ma kin ƙara zama 80, yau ma kin zauna 80, gobe ma za ki zauna 80. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ka gafarta mana. Yanzu kowa sai ya tuba ko? To, bayan da kes ya ƙare aka yi masu bulala, sai Abubakar ce ba zai ƙara taimakon shi ba. Dama shi Abubakar ke mai cefanen gidan shi. Kaji ɗan adam, wai wanda ya kyautata ma, ya ma alheri tsawon zamani, wai yau kuma wai shine zaka butulce ma. Ko gano wannan da kyau ku? Saboda yana ganin yayi sababbin iyayen gida. To Abubakar rantse ce ba zai ƙara ba, sai Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulil fadli minkum. Me yasa masu falala daga cikin ku suke yin rantsuwa cewa ba za su kyautata ma danginsu da mutanensu da kaza da kaza har zuwa ƙarshe? Sai Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa sannan su kau da kai. In kin ce kin yafa abu ko, to wannan abu ba za ki ƙara maimaita shi ba. Sai ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba ku san Allah ya gafarta muku? Ya ce wallahu ghafurur rahim. Ba mutum mai wahalan sha'ani a duk duniya irin ustazu. Kun gane? Yana da wahalan sha'ani. Ku yi haƙuri, gaskiya nake faɗi, a wannan janibin nake faɗi. Ustazu ko har kiyama ya tsaya in kike mai laifi ba zai yafe ba. Shi kuma zai maki, yana maki laifi, yana da ayoyin shi fa, da hadisan shi na yafiya, da kuma falalan yafiya, da albarkan yafiya, da abin da Allah ke ma mai yafiya. Zai kawo maki wannan kuma dole ki yafiya, amma ke kin mai shi waɗannan ayoyin kuma bai san su ba. Wannan shine mugun ɗabi'a kenan. Kenan in ma za ku binciki ustazan, sai kun binciki suna da irin wannan ɗabi'ar. In ba haka ba za ku je ku zauna zamantakewan aure, kina sa ran wai kin ga Qur'ani, kin ga hadisi, kin ji larabci, kin ji barazana, kin ji hayaniya, kin ji komi, sai kin je kin zauna kuma ki same shi da wannan mugun halin. Allah ya sauwaka. Layyinan yana daga cikin kyawun ɗabi'u mutum ya zama mai sassauci da sauƙin al'amari. Kana ce wance tsafi, wai wai wai, tsafi wajenta, ba alheri kanki. Zama layyinan fi da'awatika, wajen kiran mutane zama layyin.
Mun gano wannan da kyau kuma albarri wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza. Na kasa gane abin da ke dawa mutane. Wai dan Allah, malami mai wa'azi ca nake yi, kowa na zuwa wajen shi? Wai ustazai ne kawai ke zuwa wajen malamai? Malamai kawai ustazai suke ma wa'azi? Ca nake Annabi Musa bai je wa'azi fadan Fir'auna ba? Bai je ba? Annabi yana ma'arnan Maka wa'azi ko bai masu? Ni ina mamakin wannan. Wasu a ce wai ai an ga wane ya je wajen wane. Sai ce au, dama in mutum ya zama ustazu ana takaita mai mutane da zai huɗa da su ne? Koko jama'a da kowa mu muna hudda, ya danganta wani irin hudda ya haɗa mu da kai. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma huddan za ta taɓa mutuncinmu ko ya taɓa mutuncin addininmu, muna taka tsantsan. Kuma ku zama haka, mutumin kirki da mutumin banza. Lakin min gairi mudahana, sai dai ana wannan abu ne ba tare da yaudara da ha'intan juna ba. Faƙar ƙala ta'ala li Musa wa Harun, hakika Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna hina ma amarahuma bizihabi ila Fir'auna. Shikenan ma kun ji ana magana ma ashe suna kusa. Sanda Allah ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna wajen Fir'auna li da'awatihi ila tauhid, da ya je kira a kira Fir'auna ya zo ya kama tauhidi, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, a ga mai magana sassauƙa, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, mai yiwa ya tuna Allah, tsoron Allah ta mamaye zuciyar shi ya ba abin da ake so. Amma an mawa na habaici, an zage shi, an wulaƙanta shi, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, an jima kuma za su zo ka ba Allah. In ya ce ya ƙi fa, za a ce ya ƙi bin Allah. Ina ayoyin nan da suke magana akan waɗanda ba su san Allah? Ai a ja musu. Bannan da yake, zunuban da yake tare kuke rabawa. Ku ne kuka taimaka mashi. Wannan ita ce aya ta 44 cikin sota Taha. Fa anta lasta afdal min Musa wa Harun alaihi assalam. Ke da kai masu wa'azi, masu cika baki, wa'azin ma koma na gaskiya ne kuma ba shi ba ne oho, ba ku kai Annabi Musa ba, ballantana ku fi shi da Haruna. Amma Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan. Shi yasa za ka ga mutum yana da kaushin mu'amala, zafin hali da nunkufurci, ka ce wane ka bar wannan ɗabi'an ba mai kyau ba ne, sai ce wai ka sa mashi ido. Walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Mun gano wannan? Za su watsa su baka waje in mutum ya zama mai kaushin hali da zafin ɗabi'a da yanayin mara saiti. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah shi kiyaye. Malai ce wa man tad'uhu laysa bi akhbas min Fir'aun. Shi kuma wanda kake kira cewa ya zo ya bi ka ya bar abin da yake mara kyau, ai bai kai Fir'auna mugun hali da mugun aiki ba, ko ya kai shi? To shi sa jama'a mu zama sese sese masu kiran mutane dangane da abin da ya kamata. Fashahid min kulli haza, mahallin shahid cikin waɗannan bayanai duka, anna mafhumu husnul khuluq, abin da ake nufi a gurguje dangane da cewa kyakkyawan ɗabi'a, awsa'u wa ashmalu mimma natakhayyal, ya fi faɗi, ya fi gamewa ɗoriya akan abin da muke surantawa a cikin ranmu. Abin ya wuce duk yadda muke tsammanin shi. Shi sa za mu ba abin a hankali har mu zo mu ji menene ma asalin husnul khuluq mala ya kawo mana. Wannan shimfiɗa da sharan fage ne duka muke yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Anan za mu saurara, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.